Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Idan da suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin sauka daga mulki. Misali, mutum ya ga a cikin mafarki ga yanan yana mulki, ga yanan kuma ya sauka ko an sauke shi. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin su Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 244, yake cewa duk wanda ya ga ya sauka daga mulki, mewa gaskiya zai sauka daga wata daraja ne zuwa wata daraja wadda take makaskanciya akan wanda yake da ita, ko kuma ya saki matarsa, ko kuma a'a, sauka daga mulki haƙiƙa ɓanna ne na dukiya, ko kuma haramtuwa ne daga samun wani abu na iyalai. Wasu ka ce idan mutum ya ga ya sauka daga mulki, ƙila wani alƙawari aka yi mai kuma za a fasa cikawa. Wasu ka ce a sauka daga mulki hawan mulkin ne, ƙila samun mulkin za a yi. Ya danganta da yanayin yadda mutane suke. Shi yasa mutane in suka zo da farko mukan so mu masu tambayoyi guda 20 da ake yi da biyu. Mewa ƙila za a gani wani in ya yi mafarki ya sauka daga mulki, mewa samun mulkin zai yi, wani kuma kaskanci zai samu, wani kuma sakin matarsa zai. Ya danganta da yanayin mutane. Sai dai a cikin da bibiyan mu a lambobin da muke sa na editing, wallahu alam.